بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan guntun bidiyon nawa, wani muhimmin bidiyo na gani na wani ɗaya daga cikin malaman Wahabiya, wanda jawaban da ya a cikin bidiyon ya burge ni ƙwarai da gaske, ya bani sha'awa, kuma ya kasance maganan da ya faɗa kusan ita ce maganganun da tun tuntuni shehunanmu da malamanmu suke faɗa akan janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama na har irin mu ƙananun almajirai da muka taso, kullum mu ma muke da'awa, muke kira. Wato shine kullum muna nusar da Wahabiya cewa baka dimfaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai baka dimfaran Allah kai tsaye ka ce kai ba ruwanka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baka ajiye annaba a tsakiya, kai wajen Allah kawai zaka tafi, baka bukatan annabi. Kusan kadiyar da ma ta zamanto wanda take a suke faruwa kwanakin nan da suka aka samu rudu a ciki na cewa shin wani yana bukatan taimakon manzo Allah, manzo Allah zai iya taimako ko ba zai iya taimako ba. Kusan wannan bayanin na wannan malamin da zan sa muku yanzu, ɗaya daga cikin malaman Wahabiyan nan, in an saurari bayaninsa kusan zan iya cewa ya warware komai, duk abin da muke buƙata ya fito fili, alhamdulillah. Da haka wannan malami muna yi masa addu'an Allah ya saka masa da alheri, musamman a wannan gaba da wannan bayani da ya yi cewan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dole kana bukatansa, duk wani kuma malami in ba zai haɗa ka da annabi ba to lallai ka rabu da wannan malamin. Ma'ana dole malami ya haɗa ka da annabi, manzo Allah shi kuma shine zai haɗa ka da Allah. Allahu akbar. Wallahi wannan shine asalin abin da muke kira a kai. To yau ga masu hankali daga cikin malaman Wahabiya sun fara gane haka, sun fara gane haka. Zalika ma kunna nabghi, wannan shi muke buƙata. Wahabiya, ku fahimta ba mu da wani matsala da ku in ba ku taɓa manzan Allah ba. Ku fahimta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalul khairati, amma ƙiyayya da nuna gaba da nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba, bai da wata kima a wajen ku, shine babban matsalar mu da ku, shine babban matsalar mu da ku. Daga sanda kuka gane manzo Allah shine dalilul khairati wa sharaful mawjudati sallallahu alaihi wa sallam, wallahi ba mu da wani tasiri wai cewa sai kun bi shehunan mu ko kun yadda, karka yadda da su. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, kuma babu wanda ya isa ya tafi gurin Allah ba tare da annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Wannan muna faɗa muna ƙara maimaitawa. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghairika la yadkhulu. Annabi kai ne kofan Allah. Ayyum ri'in, kowaye, kowane irin mutum ya ce zai atahu min ghairika, ya zo gurin Allah ba ta kan manzon Allah ba, la yadkhulu, Allah ba zai shiga wajen, ba zai shiga fadar Allah ba. Wannan shine ma'anan hakikanin tawassuli. Wannan shine ma'anan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi min, amma na biyo ta kan manzon Allah. Wannan shi in kana neman ta'arifin tawassuli, to in ka ji bidiyon wannan malamin na Wahabiya da zan danna muku yanzu, wannan shine asalin hakikanin magza da luguzi da yake cikin ma'anan tawassuli da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babullahi, kofan Allah, ta kan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ake isa a wajen Allah. Wannan shine hakikanin abin da muke kira kullum. Yau gashi ta matso Wahabiyya, ɗaya daga cikin babban malamin su ya faɗa, amma tunda abin alkhairi ne muna yi masa fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dubban wahabiyan su shirye daga hannunsu. Wannan wani malami ne, shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Bari ku ji abin da yake faɗa, magana ce mai kyau, a saurare ta.
Ya kama hannunka kaga yayi gabas sai ka fusge, wanda kaga yayi yamma sai ka fusge. Aikin malamai ɗaya ne tak, su haɗa ka da annabi, shi kuma annabi ya haɗa ka da Allah.
Allahu akbar.
To wanda kaga ya kama hannunka yana son ya wani guri da kai, ko a wace ƙungiya kake, shawara ce ka fusge. Kowace ƙungiya ba ban ware ba. Kowane malami a duniyan nan abin gatan da zai maka ɗaya, ya koya maka aikin da Allah ya aiko manzon Allah, shine al-anbiya al-ulama'u Duk malaman mu nan fa duka, ko na wace ƙungiya ko na wace ɗariƙa, aikin su ɗaya ne, su kama hannunmu su kai mu wajen annabi.
warasatul anbiya.
Annabi kuma ya kai mu wajen Allah. To duk wanda kaga ya kama duk malaman mu nan fa duka, ko na wace ƙungiya ko na wace ɗariƙa, aikin su ɗaya ne, su kama hannunmu su kai mu wajen Annabi, Annabi kuma ya kai mu wajen Allah. To duk wanda kaga ya kama hannunka kaga yayi gabas, sai ka fusge. Wanda kaga yayi yamma, sai ka fusge. Aikin malamai ɗaya ne tak, su haɗa ka da Annabi, shi kuma Annabi haɗa ka da Allah.
Allahu akbar. Aikin malamai ɗaya ne, su haɗa ka da Annabi, shi kuma Annabi haɗa ka da Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan yayi daidai yanda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Ka riƙe gezzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutabi'an mazahibahu, duk yadda manzon Allah yi nan zaka bin jin. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wal muhdasatu falala, bidi'o'i yawa, bidiyoyi ba irin bidiyoyin da yawan da suke faɗa yau kaga suna ma'anan maganan bidiya amma ba san me bidiya ba. Wal muhdasatu falala, in ji Maulana Shehu Ibrahim ya ce idza sara khairun nasi, idan manzon Allah yayi gaba, sirtu wara'ahu, sai in ga ina bin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in halla yawman, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani guri, fal masiru ba'idu, sai in ji abin yayi min nauyi, ba zan iya shige gaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ayan nasu khallul hazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar wasa, waqfu Muhammadan, ku bi manzo Allah, wa illa tarawni dahara jadda bara'i, in ba haka ba za ku ga har abada ba ni ba ku, saboda ba ku abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ma'anar tawassuli. An ce maka tawassuli da annaba, ko wani bayanin tawassuli da ya wuce wannan, cewan kowane malami mai aikinsa ya jona ka da Annabi? To ku kwatanta mun wannan magana ta Malam Aminu Ibrahim Daurawa na cewan kowane malami aikinsa ya haɗa ka da Annabi, shi kuma Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ka da Allah. To ku kwatanta wannan maganan da kuma wanda suke cewa ba ma son taimakon Annabi. Akwai taimako, babban taimako da ya wuce Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa ka da Allah? To wanda ya ce baya son taimakon Annabi, ya yadda manzon Allah zai haɗa shi da Allah? Kaga bai yadda ba. Wannan wa yake faɗan wannan maganan? Ɗaya ne daga cikin jigajigan malamai, Allah ya saka masa da alheri, malaman Wahabiya. Gashi a ƙara jin me ya faɗa insha Allah.
Duk malaman mu nan fa duka, ko na wace ƙungiya ko na wace ɗariƙa, aikin su ɗaya ne, su kama hannunmu su kai mu wajen Annabi Annabi kuma ya kai mu wajen Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda kaga ya kama hannunka kaga yayi gabas, sai ka fusge. Wanda kaga yayi yamma, sai ka fusge. Aikin malamai ɗaya ne tak, su haɗa ka da Annabi, shi kuma Annabi haɗa ka da Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aikin malamai ɗaya ne tak, su haɗa ka da Annabi, shi kuma Annabi haɗa ka da Allah. Allahu, wannan shine dukkan fitinar da kuka ga muna tana faruwa tsakaninmu da Izala, rashin yadda da wannan ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duka wannan ne mafarin fitinar. Amma kun ga an fara dawowa baya. To alhamdulillah, wannan ribar ita muke so, tunda har malaman su suka fara furta haka, to alhamdulillah, mu abu ya mana riba. Annabin dai, annabin dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka muna nan muna neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son gudumawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mun san shine wasiɗar mu zuwa ga Allah. Babu yanda za a yi mu riski Allah ba ta kan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dafa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.